Gaskiyar magana akan wani link da yake yaɗa a WhatsApp wanda ake cewa ana bayar da tallafin ₦50,000. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ka danna alamar subscribe idan baka yi subscribe ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa kuma ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A yau na zo mana da wani fashin baƙi akan wani saƙo da yake ta yawo a kafar sada zumunta, musamman ta WhatsApp, wanda ake nuna cewa ana ba da tallafin ₦50,000 daga gwamnati. Wanda akan yaɗa abin a WhatsApp ta inda yake yaɗuwa a ko'ina, da ka shiga sai dai kawai ka ga ana ta yaɗa abin. Wanda mutane da dama suna ɗaukan abin kamar da gaske ne, kasancewa sun ga shafin ya yi kama da shafin da ake cike irin ko ake samun irin waɗannan tallafin. To da farko dai, kamar yadda kuke gani aka saba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, link ɗin da zai kawo ku wannan shafi domin ku ga wannan hoton. Amma ku sani, link ɗin da zan bayar a ciki wanda za ku shiga ya kai ku shafin, ba wai abin ba gaskiya ba ne. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hoton wanda za ku ga saƙo yana ta yawo a WhatsApp. Wannan kenan, gashi nan za ku ga shi kamar haka, wanda za a ce ana ba da 50,000 daga gwamnatin Najeriya, wanda aka ware wani kuɗi wajen dala 750 wanda za a ba da tallafi, wanda za ku ga shi kamar haka. Na san ba mamaki wasu sun ci karo da irin wannan saƙon. To dalilin da ya sa na kawo wannan, ina so in ƙara wayar da kai ne akan shi wannan abun. Da farko, wannan abin da ya gaskiya ba gaskiya ba ne, babu wani tallafi da aka shirya wanda za a ba da wanda ake ta yaɗa shi kamar wannan yanda suke yaɗawa. Dama na gaya muku tun a baya, idan ire-iren waɗannan abubuwa suka fito na gwamnati, tunda yanzu ana kan samun wasu tallafe-tallafe, to su ma 'yan damfara sukan yin dabara su shiga cikin lamarin, sai su gurɓata abin ta yanda su yaudari waɗanda za su yaudara. Kasancewar ana cike tallafi ko ana samun tallafi, su ma su fito da nasu wanda yake kamanceceniya da na gasken. Wanda idan baka san abin ba sai ka je ka shiga, daga ƙarshe ka zo ka yi nadama, ko a zalunce ka, a cinye ma kuɗi, ko a ɗebe ma kuɗi account ɗinka, ko kuma a ciyo ma bashi wanda kuma dole ne sai ka biya saboda account ɗinka za a ciyo. Da haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo kamar yadda kuke gani, da kun shigo zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. To nan na yi bayani ne game da shi wannan ire-iren waɗannan abubuwa. Sannan idan kuka yi ƙasa za ku ga wannan link. To wannan link ɗin shine shi ya sa ma a nan gashi nan na sa gargaɗi, na ce ga link ɗin nan amma kar ku sake ku shiga, idan kun shiga ma to kar ku cike. Sannan a nan na sa scam link saboda a bambance. Kawai dai na yi misali ne, na kawo shi ne don ku san irinsa kuma don na shiga na nuna muku irin abin da ake yi a cikinsa wanda ba gaskiya ba ne. Amma ba ina nufin wai a shiga a je a cike wannan tallafin ba. Wannan tallafin babu shi, in dai wannan ne babu shi, kawai ana so a yi amfani da ku ne a yi damfara, a damfare ku ko a zalunce ku, a muku dai wani abin. Saboda haka ma za ku ga na rubuta scam link, wato link ɗin scam na scam ne. Misali yanzu haka idan na danna, amma ku kar ku shiga, ko kun shiga kar ku cike. Ina so in nuna muku yadda shafin yake, da fatan an fahimta. Kamar yadda kuka gani, sun tsara shafin ne yadda ka san da gaskiya haka abin yake, to kuma a zahirin gaskiya ba haka yake ba. Wanda idan ka shigo nan za ka ga sun ce ka shigar da username ɗinka, ko in ce name ɗinka, email address ɗinka da sauransu. To sai ka shigar. Ba wai ku shigar in a gaske in nufi ba, suna nufin ka shigar misali. Ba zan ma kai ga yanda ake cike shi ba saboda wasu kar su ɗauka kamar da gaske dai za a cike abin. No, kawai dai suna shirya hakan ne. Wanda a ƙarshe abin da yake faruwa shine bayan ka gama wannan cike-ciken na shirman na ƙaryar da suka shirya, to a ƙarshe sai ce sai ka yi share zuwa WhatsApp group, ka tuttura group, sai su faɗa wani adadin group su faɗa, ce sai ka tura waɗannan group ɗin, sannan za ka samu damar samun wannan garaɓasa na wannan kuɗi. Wanda idan ka tura kuma, kai kuma za ka yi ta tura, kai tunanin da gaske ne, a ƙarshe sai ga sun raina ma hankali. Sai ka gama, ƙarshe ka ga sun dinga ma wani shirme, su kai ka can, su kai ka na haka, su yi ta yi. A ƙarshe ba wani kuɗin da ka samu. Da haka wannan link da ake gani ba gaskiya ba ne. Wannan kuma shine shafin. Idan kuka ci karo da irin wannan link ɗin kuka shigo, to kar ku yarda da akan wannan, domin kuwa ba gaskiya ba ne. Kawai ana amfani da shi ne domin a damfari mutane. Da haka sai ƙoƙari a kiyaye. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description. Na gode.